Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Da suka shafi haƙar ma'adinai. Ƙungiyoyin dai sun bayyana hakan ne yayin wata ganawa da suka yi da ministan ma'adinai Kanar Usmanu Abace, wanda ya kai ziyarar gani da ido a wuraren da kamfanonin haƙar ma'adinan uranium ke gudanar da ayyukansu, yayin da masu fafutukar ke kiran a gaggauta magance matsalar. Ga rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana.
Tarin bukatu da ƙalubale da yankin ke fuskanta ne muhimman batutuwan da haɗin gwiwar ƙungiyoyin farar hula suka gabatarwa ministan, wanda ya je domin ya gani ya kuma sauraro koken al'ummomin wannan yanki da Allah ya wadata da arzikin ma'adanai, ciki har da yarjejeniyoyin da suka shafi cin gajiyar albarkatun ƙasa da muhimmancin samun gudunmuwa da ci gaban yankuna daga kamfanonin haƙar ma'adanai da ke aiki. Ko da yake Almustapha Alasan na ƙungiyar Agaramat na ganin abin da kamfanonin irin su Cominak da Somaïr ke bugun gaba suna samawa yankin a matsayin gajiya suna ne kawai.
Cominak da Somaïr ya tambaye su su yi abin da ya kamata su yi wanda suka faɗi. To su kuma tabi suke so. Kuma tabin da suke so kamar su ce sun ba da gidan likita na Cominak, gidan likita na Cominak kuma da suka ba da, saboda Allah abin da aka mana Nijar shekara 50, don an ba da gidan likitan da yake kin gani babu maternity ciki, babu wani radiyo ciki. Kenan an fait wani kwango ne na likita aka ba da na gidaje, shine nan irin wannan abubuwa suke so a yi ta yi musu tabi.
Sun kuma bayyana irin barnar da wannan tsari ke haifarwa tare da yin kira ga gwamnati da ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki domin kawo ƙarshen sa, musamman a fannin uranium. Almustapha Alasan ya ƙara da cewa ministan ya ji hankalin kamfanonin kan wasu buƙatu da ya ce ba za ta saɓo ba.
Sun ba ta kasa, sun yi mana duk abin da ake cewa kaman wannan menene ake cewa radiation, sun baro ta pollution durable. Nan ma mun je mun yi hira da su, abin da suke kwatantawa duk babu mai muhimmanci. To nan ma ya kwatanta musu ya kamata su yi abun albarka. Ko sun ba da wasu yan kudade kamar miliyar 4, su ma suna riƙe da kuɗaɗen can, suna can ba su ba talakawa ba da suka ce za su ba su. Akwai yan garake wannan da suka ce za su ba su ruwa rijiya tara, cikin rijiya tara da suka ba da babu mai ruwa ciki. Wannan abubuwan su ne suke so a zanka yi musu tabi, kuma gaskiya ministry ya kwatanta musu wannan baiwa amsa wadda ya ba mu, dole ne su saka halinsu.
Kula da hanyar Tawa Arlit ga kamfanonin haƙar ma'adanai doka ce ta tilastawa kowane kamfani ya ba da gudunmuwar kashi 1 cikin 100 na abin da yake samu don kula da wannan hanya. Sai dai ƙungiyoyin sun nuna shakku kan yadda ake amfani da kuɗin. Banda haka kuma an taɓo batun kaso na kuɗin ma'adanai na yankin Agadas, inda ake bin bashin da ya kai kusan biliyan 15 zuwa 16. 'Yan farar hular sun yi tambaya kan hanyoyin sake dawo da wannan kuɗaɗe, suna masu jaddada cewa ba a yi amfani da su ba ta hanyar da ya dace, inda suka kira ga ministan ma'adanai da ya tabbatar da kafa tsarin da zai ba da damar dawo da haƙƙin yankin cikin gaggawa, ta yadda za a tabbatar da cewa kuɗaɗen sun ci gaba da kasancewa a jihar Agadez don tallafa.